Na zo wucewa media sai na yi karo da bidiyon wannan malamin yana jawabi game da mutuwan shugaban masu yaɗa fina-finan batsa. To da nake ji yake jawabi, sai na yi tunanin bari in mana wani haskakawa mai mahimmanci game da yadda alfasha take yawo a cikin mu a yau. Kuma zan bayyana muku wani al'amari mai mahimmanci da daure ka saurari wannan jawabin tun daga farkon shi a ƙarshe. Zai taimake ka, zai taimaki 'ya'yan da kake wa tarbiyya a yau. Daidai wannan gabar ina so zan yi jan hankali guda biyu ne. Shi wannan mutumi da kuke ganin sa, ban ma taɓa sanin shi ba wallahi. Ban kuma taɓa sanin sunansa ba ma, to amma sai da mutuwarsa sai nake sanin cewa shi ne wanda yake kula da shafukan da ake yaɗa batsa. Me manufa bai batsa shine pornography. Da ko mu ce shahararren sunan shine blue film kenan da aka fi sani. So amma pornography ana kiransa pornography, shine shafukan da suke harkoki na banza, yaɗa zinace-zinace, duk wani fasadi da zaka je ka tadda shi a wannan guri free da sauransu, wanda yau matasanmu da dama an faɗa cikin wannan musifa yau. To menene jan hankali nake so in jan hankali na farko shine duk abin da ka shuka to zaka girbe shi ko ba jima ko ba daɗe. Sannan zaka iya mai da hankali ka gane me sanadiyyar mutuwan wannan mutumin, sai aka ce ya mutu dalilin wani tsananin ciwon kansa. Dole idan Allah dama ya tashi kama mujrimi, so yakan jefo mishi wata jarabawa. Wasu lokuta jarabawa da tsakanin mujrimi da mumuni sai ya zama iri ɗaya, amma kuma sakamakon sai ya zama daban. Kamar misali faɗin Allah ne yake cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, sai ce wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Allah ya ce idan har kuna jin zafin fita faɗa, idan kuka fita jihadi tsakanin sojojin kafirai da sojojin musulmai, suna harbin ku kuna harbin su, kuna kisa suna kashe ku kuna kashe su, amma irin zafin da suke ji, Allah ya ce iri ɗaya ne da irin zafin da kuke ji. Idan an harbi mutum da bindiga, irin zafin da ya ji kafin ya mutu, to in aka harbi musulmi shi ma irin wannan zafin zai ji. In aka sari musulmi da takobi a fagen jihadi, zafin da musulmi ya ji a sadda zai mutu, to irin wannan zafin kuma kafiri zai ji a sadda shi ma aka soke shi da takobi. Sai dai me fatar? Allah ya ce wa tarjuna ila min Allah ma la tarjun. Sai dai kuna fatan samun rahama a wajen Allah, amma su ba sa fatan samun rahama a wajen Allah saboda ayyukansu ba na ƙwarai ba ne. Amma dai zafin suka da zafin duk wani abu na ciwo duka zai yiwu ya zama iri ɗaya da mai imani da mara imani, amma sakamakon sai ya zama daban-daban, gwargwadon wa? Gwargwadon aikin da mutum ya aikata. So mu je zuwa na gaba. To sai mu fahimci cewa ya mutu sanadiyan tsananin kansa, kamu ne na Allah. Dama idan abu ya zo na jarabta sai ya zama intiƙami ga mujrimai da kafirai, sai ya zama kuma kafara ce zuwa ga musulmai da mummunai. So kaga yadda bambanci tsakanin jarabta da take zuwa wa mummunai da kuma wato ainihin kafirai kenan. Abu na gaba shine duk abin da ka aikata na sharri, so ka yi ƙoƙari kaga kafin ka mutu kaga ka dakatar da shi. Domin yanzu kaga ya mutu amma shafukan na tafiya. Za a ci gaba da rubuta masa zunubi na mutanen da ya ɓatar da irin ɓarnar da ya duniya. Ka san ɓarnar da wannan mutum ya a duniya? Yana da yawa. Zan gaya maka, kuma daga yau za ka iya ƙara fahimtar ɓarnar da ya yi. Idan da za ka rantse da Alkur'ani, a kaso 90, wanda shine matakinmu na biyu, a kaso 80 na matan da suka samu kansu a zinace-zinace a yau, matan da suka samu kansu a lesbian, yaran da suka samu kansu a harkar luwaɗi, wallahi kaso 90 cikin 100 abin da ya ba su gudunmawa pornography ne, irin abin da ake yaɗawa ne a shafukan batsa suka gani. Saboda wani bai ma taɓa sanin ya ake ya har yau akwai wanda wala bai san me maɗigo ba. Ana ce mace na neman mace, amma har yanzu sun ka hankalinsu ya kasa gane ya ake yi, ba su taɓa gani ba, kawai suna jin labarin. Har yanzu wasu hankalinsu ya kasa gane yaya ake ta'ammuli tsakanin namiji da namiji.
Neman jinsin juna. Wani saboda bai taɓa gani ba, daga ran da ya gani, to daga ran an fara sa mishi, saboda ita rai tana da wa tana da daga ran ranar ran shi za ta fara raya mashi wani abu. So kaga kenan za mu iya fahimtar cewa ashe jin sunan abu mutane bai sa su san yadda ake abin har sai an wayi gari. Yanzu baka ganin misali ango da amarya idan suka yi aure? Ku yi haƙuri, magana za ku ga ta ɗan yi wata kala haka, amma dai magana ce, dalili ne. Idan bai taɓa sanin mace ba kuma bai taɓa sanin ya ake saduwa ba, amma dai yana jin sha'awa jikinsa na mace, ita ma tana jin sha'awa, suka yi aure, idan suka je saduwa, wallahi sai ya nemi ina ne zai biya buƙatarsa, don bai san ya wajen yake ba, bai kuma san ya yake ba. Ya dai san ana fitsari ta wajen, ta nan mata ke fitsari, amma ta wani hanya zai saka al'aurarsa ya gamsu? Sai an ta lalabe lalabe. Wanda suka san abin nan sun san ina magana, sun san abin da nake nufi. Wanda suka yi experience wannan abin sun san me nake nufi, kuma sun san abin haka yana faruwa. Mutum ya je saduwa da mace bai san ta inda zai saka al'aurar shi ba a gaban macen, saboda me? Bai taɓa sani ya ake ba. Kawai dai yana jin dai sha'awar mace a jikinsa, amma ya ake bai sani ba, sai an nuna masa. An bayanci abin da kyau? Kaga a nan best of experience ne, best of yadda ya rayu ne. Amma yau da dama mata sun zama 'yan maɗigo, ba su san fa ya ake maɗigon ba, dan ba wata mace da ta isa ta san cewa ya ake sha'awar mace 'yar uwanta. Wallahi ba ta isa ba, haka kawai. Impossible, impossible mace ta sai ta gane ya ake sha'awar mace 'yar uwarta, ko namiji ya gane ya ko sura da ta sauka game da kadiyan Annabi Lut. Wallahi duk karatun da muke ba mu taba gane wai ya ma tukunna yake yiwuwa namiji ya sadu da namiji da uwan shi. So amma sai gashi yanzu practical ake nuna ta a ina? A shafukan irin wayannan mutanen. Da dama wayanda suka samu kansu a wannan harka, shi yasa za ga ana amfani da videos ne. Duk wanda yake so ya jefa wani, an tallata musu ne ta hanyar in ya ga wace mace tana so ta yi harkar maɗigo da ita, sai ta fara mata maganganu haka dai. Ita tun wancan bata gane ba. Hanyar da take jan ra'ayinta ɗaya ne, shine sai ta fara tura mata videos ta WhatsApp. Na sha jin wannan, na sha samun cases irin wannan, ana mun tambaya da dama. Waɗanda suke irin wannan harkar suna kira na, wasu daga ciki sun tuba, suna neman ya za a yi Allah ya karɓi tubansu. Amma na rantse maka da Allah, ta hanyar da ake samun wannan shine ta hanyar wa'innan videos din. Wallahi sharrin da wa'innan shafukan suke yadawa cikin al'umma, ana samun adadin population masu yawa mazinata, ana samun adadin population masu yawa 'yan maɗigo, 'yan luwaɗi. Duk wanda ya san al'amari na wa'innan al'amari, a ce namiji na sha'awar namiji, abin da zai ce maka kawai shine tsafi ne. Amma dai haka normally namiji ba zai sha'awar namiji ba, dan babu abin da yake attracting attention daga jikin namiji zuwa gare shi dan uwan shi namiji. In mace ce, me zai attracting attention nata bayan abin da wanda take shi a jikinta shine a jikinta? How comes? Menene zai dole? Kaga abu ne wanda yake rikita ƙwaƙwalwa, al'amari ne da yake rikita ƙwaƙwalwa. Jama'a, ku fahimci yadda yaran ku suke da waya a yau. Yarinyar ka tana shekara 17, 15, 16, wai yarinyar ka tana da waya tana chatting. Wallahi ku kiyaye, ku kiyaye. Bai kamata yarinya tana shekara 15 ba ko yaro na shekara 17 ko bashi da waya a hannunsa ba. In dai za a bashi da waya a hannunsa, to a mishi limitin inda zai shiga. Ba za ka yi WhatsApp ba, ba za ka yi TikTok ba. Tunda misali za a iya cewa saboda education wayan zai mashi amfani, saboda ta'ammuli da kila karatu misali, wasu suna siya wa yaran su dan karatu. Amma ba wannan dalilin ba, me dalilin da yaro zai riƙe da wa yake so, waye abokansa? Kar ya yi Facebook, kar ya TikTok, kar ya buɗe komai. Abinda aka yarda kila misali ma zai dan iya yi shine WhatsApp, saboda wannan sai wanda kake da namban sa. Amma yau haka za ga yara 'yan shekaru ƙanana duka sun zama 'yan mazinata ta dalilin wannan hanya. An tallata musu, an ja ra'ayinsu, sun bijire wa iyayensu. Yara da dama an je an siye tunaninsu, an saka su a harkar jinsi. Mata an saka su a harkar maɗigo. Me dalili? Waya. Ka je ka tambayi duk wanda zaka tambaya, kafin a ja mutum zuwa ga wannan harkar sai an fara tura mishi videos ya gani. Idan videos ne na maza na neman maza yan uwan, za a tura mishi a yadda ake yi. Dole kaga zai tsaya ya kalle abin har ƙarshe. Zuciyar shi tana tun farko, zuciyar shi tana raya mashi ba mai kyau ba ne abin, amma za ta fara tunanin rage mashi kaifin abin yau da gobe. Daga nan shi ma sai sha'awa ta fara shigan shi, ya ga cewa ashe yana iya yiwuwa. Ita ma mace haka, An tura mata, daga nan sai ita ma sai ta fara tunanin ashe abu ne mai yiwuwa. Wa iyazu billah. To wannan yana daga cikin masifar da wannan mutum ya haifar mana. Sannan daɗin ƙarawa, ana ƙara hankaɗa abubuwan ta buɗe groups groups, sannan da kuma yin amfani da fina-finai na faɗakarwa da ake amfani da shi wajen faɗakar da masu tunani irin nasu shiga cikin harkar. To an sami irin wannan sosai, an sami irin wannan sosai. To muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da mu, ya kare mu. Duk abin da ka bari na alheri za a dinga rubuta maka lada a bayan mutuwanka. Duk abin da kuma ka bari na sharri ka assasa, to zunubin zai dinga binka har bayan mutuwa. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu, ya mana tsari, ya kuma ƙara ɗaukaka mu, kuma ya ƙara tsare mu da iyalanmu. Ku kiyaye da gangane da 'ya'yanku game da abin da ya shafi wayoyi. Duk yaron da bai mallaki hankalin kansa ba, yana shekara 17 ko 18 ko 20, bai kamata a ga yana ta'ammali da waya anyhow kuma ba a samu ido ba. Kamata ya ku sa ido sosai. In ta kama dole sai amfani da wayan, ana shiga ana fita akan da wanne yake ta'ammali. Kafin ka waye gari, inda baka tsaya ka sa kai ba, sai ga an waye gari ɗanka kawai ya kama harkan neman jinsi, ko ya kama harkan zinace zinace, ko ƴarka ta kama harkan maɗigo da sauransu. Allah Ta'ala muke roƙo ya kare mu, ya kare mana zuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Bayan haka yan uwa, muna ci gaba da sanar da ku game da ci gaban ayyukanmu da muka fara tun kafin azumi, ko mu ce dab da azumi, shine aikin ginin makaranta da muka fara, wanda zuwan azumi ya sa muka dakatar da aikin ginin makarantar, muka ce sai bayan sallah. So in Allah ya da sati mai zuwa za mu ci gaba da wannan aiki kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuke gani, muna da plan ɗin hoton makarantar da mun sha nuna wa mutane da kuma yadda aikin ya fara. Za a yi hawa ɗaya, sannan kuma akwai wajen kwana wanda muke sa ran insha Allahu ta'ala zai zamana cewa akwai bodi. Nan gaba zai zamanto cewa za mu iya yin bodi a wajen da masu haddan Ƙur'ani, irin wanda ake shekara ɗaya yaro ya haddace Ƙur'ani. So muna ƙara kira zuwa ga mabiya masu kallon karatukan mu da masu kuma kishin addini, masu so kuma su saka hannun jari a cikin lahirarsu, su samu rabautuwa duniyarsu da lahirarsu, su kuma samu sadaka jariya, su saka hannun jarinsu domin ci gaba da wannan aiki. Hawa ɗaya za mu yi, ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Kun san idan abin da aka ce gini hawa ɗaya za a yi, daman so mai hawan ya fi haka, to amma za mu so mu ɗauki abin da ba za mu iya ba, ko kuma mu ɗauki abin da za a ɗau lokaci ba a gama ba. Shi yasa muka zaɓi mu hawa ɗaya. Wanda dan gaba insha Allahu ta'ala muna sa ran mun ƙara samun dama za mu sake faɗaɗa abubuwan, amma dai for now, for beginning, za mu fara da wannan hawa ɗaya insha Allahu ta'ala. Kamar yadda mutane da dama sun taimaka, amma dai ayyukanmu na azumi, ciyar da marayu, gajiyayyu da kuma aikace-aikacen tafsiri da masu kula da shi, shi ya dakatar mana da wancan aiki, saboda ba za mu iya haɗa abin biyu mai shi lokaci guda ba. Sai muka ce za mu aje shi aikin ginin zuwa bayan sallah, sannan sai mu zo mu ci gaba. Akwai mutane da dama da suka yi alƙawarka, amma ba su kai ga cikawa ba. Akwai wanda kuma sun cika gwargwadon abin da suka samu, kuma insha Allahu ta'ala da shi za mu ci gaba da wannan aiki bayan sati mai zuwa insha Allahu ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Wanda ya san yana da wani mutum babba da ka sani cewa zai iya ɗaukan ayyukan alkhairi irin wannan yayi, ko ya ɗauki nauyin ginawa gaba ɗaya, ka san shi, to ya kamata ka tura mashi wannan bidiyon ya gani, ya taimaka ya saka hannun jari domin ganin an ɗauki nauyin irin wannan makaranta baki ɗaya. Amma ba laifi taro sisi ma, haɗin kanmu ta fuskan, tunda haɗin kanmu ne yasa aka fara aikin, aka kai wannan mataki na haƙa foundation da kuma fara ɗora tubalin buro da kuma samar da me sunan shi, ga yanan da suna borehole a wajen. So muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu. Kuma duk yankin wajen da ba makaranta sai wannan ƙwaya ɗaya, wato guraren da wannan unguwa da ake gini ba makaranta. Duk in za a tafi makaranta sai an shiga gari, wato an harba wata unguwa kenan a cikin yankuna. To shi yasa na ga filin da nake da shi a wajen ya kamata ya sacrificing kuma nemi taimakon mutane a zo a yi wannan aiki tare, mu gudu tare mu tsira tare. Wanda suke so su ci gaba da taimakawa, ga account number mu kamar haka: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake so ya nemi ƙarin jawabi a wajenmu zai iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ɗina 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, insha Allah ta'ala 24 hours muna duba za mu amsa. Allah ta'ala ya karɓa mana. Wanda suke wajen Najeriya, wanda su kamar mutanen Nijar da sauransu, su suna yawan amfani da Nita. To duk wanda yake so ya tura kuɗinsa ta Nita, to shi ma yana iya amfani da namban nan ta WhatsApp ya mana magana, sai mu tura mashi da namban Nitan, sai ya wato ainihin tura abin da zai iya tura. Muna fatan alkhairi gare ku da duk wanda suka ba da gudunmawa. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Akwai wata Hajiya Zainab ta ba da kayan marayu a raba. Ina ji ana sauran kwana 2 sallah, shekaran jiya kenan mun rarraba da kuma gajiyayyu. Alhamdulillah, Allah ya saka mata alkhairi. Ita ma ta ce za ta sa hannun jarinta a cikin wannan gini na makaranta. Allah ta'ala ya ba da ya biya musu bukatunsu baki ɗaya. Allah ta'ala ya faranta muku kamar yadda kuke faranta wa addinin Allah. Allah ta'ala ya ninninka muku dukiya kamar yadda kuke bayarwa. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan aikin ba tare da tsayawa ba tunda azumi ya wato ainihin shuɗe. Allah ta'ala alam. Allah ya karɓa ayyukan mu. Idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Bari maimaita da Hausa tunda wasu na san ba sa jin Turanci. Sunan aka akan number shine 0009899393 000, ina maimaitawa, 9899393. Yawa, shine account number na wato ainihin sunan wato ainihin bankin Jaiz Bank. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Number da za a same mu ta Hausa shine 09031692424, insha Allah ta'ala.